A matsayinmu na 'yan dimokuraɗiyya kuma na PDP, wanda muke da tarbiyya na biyayya kuma da ganin kiman wato wanda suke da hurumi na shari'a, mun ɗauke shi da a yanda ya zo bisa ƙaddara kuma da ganin cewa da tawali'u. Saboda kuwa abin kamar ba za a ce mun faɗi warwas ko kuma wasu ɗaya gefen sun ci ba. Kowa ya san dai wanda muka jajirce muka kai har ga wannan matsayi, muka kai ga ƙololuwan bin haƙƙin al'umma, musamman ma masoyan jam'iyyar PDP da kuma masoyan dimokuraɗiyya a Najeriya. A shi yasa wannan matsayi a wurin ba za mu ce mun faɗi har ƙasa ba. Amma kuma ko da yake su ma sun faɗi, mu ma ba mu samu abin da muke so ba, tunda taron da muka yi a Badun ba a yarda da ita ba. Su kuma abin da suka kafa wanda suke ce su ne shugabanni, su ma ba a yarda da su ba. Su wato dattabai, wato BOT na wannan jam'iyya, sun kamar yadda tsarin kundin mulkinmu ya tsara, za su ɗauki ragaman jagoranci na wannan jam'iyya har wani lokaci da za a sa masu riƙo na ƙwarya, tunda ba shari'a ba ta yarda da wanda suke ciki ba. Ai mu ne yanzu muke alaƙaƙai, tunda shi Wike kan a APC yake, da shi da 'ya'yansa da magoya bayansa duk a APC suke.
Duk da cewa har yanzu bai fito ya ce ya koma APC ba, yana PDP.
Yawwa, ai ɗansa kun ga zai tsaya shugaba, zai tsaya a matsayin ɗan takarar majalisar tarayya, da kuma wa'yansu hadimansa duk sun koma APC. Ya yi shi dama ya zama mana dagwalo ne a cikin jam'iyyar PDP, kuma ya cimma burinsa. Amma mu ma mun cimma burin mu san tunda ba mu bar masa jam'iyyar ta zama tasa ba. Sai dai kuma dole muna da buƙatan mu ba da wani mataki ko matakala wa magoya bayan mu shiga waɗansu jam'iyyu, saboda su samu su a zazzaɓe su abubuwan da suke so. Shi ya sa ma yanzu in na koma Bauchi, mun riga mun tattauna da jam'iyyu wanda muke gani za mu gaya mutanen mu, tun da babu lokaci da za a je har a sa wato shugabanci na riƙon ƙwarya, har wannan ita INEC ta yarda da ita a cikin kwana 5 ko 6. To dole ne mu yi amfani da hikima da dabarbaru mu samu wata jam'iyya wanda take da tsafta, mu sa mutanenmu kuma wanda ba ta da matsala, su ma su tsaya zaɓuɓɓukan da suke tunkarowa a 2027. A yadda suka tsara, kamar wato abu ne na Yahudanci aka yi, yadda zai hana mutane dama su tsaya zaɓe, su a ba su su kaɗai su yi zaɓe. Shi yasa dole ne mai hikima mu shiga waɗansu jam'iyyu, ko da yake zuciyarmu ta PDP ne, amma bayan da muka iya abin da ya rage kwana 5 ne. To cikin kwana 5 ɗin cikin hukuncin Allah mun riga mun tantance inda za mu sa mutanen mu su ci gaba, amma ainihin su shugabannin PDP za su zauna su ci gaba da faɗa da yake gabansu, wato su Tanimu Turaki, tunda ya zama musu hakki su ƙwato mana 'yancinmu. Kuma wanda muke so mu tsaya a wayansu wurare, za mu ba mutane dama. A cikin satin nan za ka ji inda mu a Bauchi za mu koma, za ka ji inda Oyo za su koma, za ka ji inda Borno za su koma, za ka ji inda Yobe, duk jihohin nan za mu koma. Saboda haka mutanenmu su kwantar da hankalinsu, za su samu dama su tsaya, kuma har illa masha Allahu sai mun ƙwato wannan jam'iyya ta PDP mai lema daga wajen azzalumai. Gaskiya bani da niyyar tsayawa takarancin shugaban ƙasa, tunda a jam'iyyar mu ma inda muka sa takarar shugaban ƙasa a kudu muka sa bisa adalci na PDP. Yanzu abin da nake so in tsaya bisa kiranye-kiranye da na samu shine in tsaya sanata a Bauchi ta Kudu, in samu dama in ci gaba da ba da jagoranci kuma da wakilci wa mutane, kuma in daɗa kawo ƙwari ma duk wanda za mu sa ɗan takara kowane jam'iyya da muka sa, saboda kima da kyautatawa da kyautata tsammani da mutane suke a kaina. Dole ne in fito tun da ina da rai da lafiya da kuma dama in ba da kaina in tsaya wannan mataki na sanata. To, mu dai muna tattaunawa da mutane da su Kwankwaso ɗin da kuma su Obi, amma kowa da madafansa kuma da kuma yadda muke hanka. Amma abin da 'yan adawa suke cewa ya kamata mu zauna wuri ɗaya, ko da yake zaman wuri ɗaya a siyasa yana da wahala, tunda a jihohin ba ɗaya ba ne, kuma shiyan ba ɗaya ba ne, kuma.
Kuma damuwoyin ba ɗaya ba ne, kuma abin da mutanen al'umma suke so na kowane shiya ba ɗaya ba ne.